Mai taken wace ce mijinta yake. Kila lokacin da mai saurare zai ji sanarwa game da wannan maudu'i, zai ɗauka cewa akwai wani nau'i na wasa a ciki, wanda hakikalin gaskiya ba ci wasa da wannan maudu'i ba. Hasali wannan lata an gabatar da ita shekaru da suka gabata, kamar shekaru 4 ko na makamancin haka, a makarantar Usman Ibn Affan da ke ƙofar Gadon Kaya a Kano, wanda ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Abdulkadir Ismail, ya gabatar da laccar. Ta bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ni ke shugabantar makarantar, amma bana na aka yi laccar. Na saurare ta a cikin kaset na da ta kunsa na fa'idoji masu ɗumbin yawa. An kawo tallar kaset ɗin a nan Maiduguri a cikin dukan waɗannan shekaru da na ambata, amma rashin sanin malamin ya haramtawa da dama daga cikin ku amfanuwa da abin da littafin ta kunsa na fa'ida, saboda yana daga cikin al'adar mutane ba sa cire kuɗin su sai kaset na karatu sai in sun san malamin. Hakan yakan sa da dama daga cikin mutane su yi hasarar ilimi mai ɗumbin yawa. Da haka daga ya kamata in ari wannan unwani na wannan lacca ba tare da na nemi izinin ɗan uwa Malam Abdulkadir Ismail ba, in kuma maimaita ta da salon zance irin nawa, wanda ya iya shan bamban da salon zance irin nashi da magana irin tashi, musamman tun da an samu bambancin lokaci na gabatar da laccocin guda biyu, duk da cewa lacca ɗaya ce, domin daga shekara 4 da suka wuce baya zuwa yau a iya samun canje-canje da bincike-bincike waɗanda za su iya haifar da waɗansu canje-canje a cikin laccocin guda biyu wanda asalinsu guda ɗaya ce. Sannan kuma canjin wurin da aka yi laccar shi ma kansa yana da tasiri wajen mai lacca za ta kunsa. Wata lacca ya gabata da ita a Kano a Abu Usman bin Affan shekara 4 ko na abu makamancin haka da shuɗe a baya. Ga shi yau zan maimaita ta a nan a cikin garin Maiduguri a masallacin Alhaji Muhammad Indi. Kun ga bambancin wuraren da bambancin shekarun duk yana da tasiri wajen laccar, ɗoriya akan bambancin masu gabatar da laccar. Tushen wannan lacca wani hadisi ne da ya inganta cikin Sahihu Muslim, sannan kuma Imam Bukhari ya ruwaito shi a waɗansu ya ruwaito waɗansu ɓangarori nasu, kamar yadda malaman hadisi daban-daban sun ruwaito shi a cikin littattafansu. Hadisin da ya fi shahara a wurin malaman hadisi da suna hadisu Ummi Zar'in, hadisu Ummi Zar'in, wato hadisin Ummu Zar, wata mata da ake kira Ummu Zar'in. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yakan zauna su yi hira tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da iyalansa, kuma hirar takan kasance ne a ɗakunan matansa. Idan yau yana ɗakin Ummu na Aisha, to ɗakin ta shine dandalin hira a yau. Idan gobe yana ɗakin na Hafsa, to kenan gobe kuma ɗakin Hafsa ɗin shine wurin hirar. Jibi idan yana ɗakin Juwayriya bintul Harith, haka ake bambanta wuraren hirar tsakanin shi da matansa. Wata rana yana zaune tsakanin shi da matansa, suna tattaunawa da juna, hira irin ta duniya wadda mutane ke yi tsakaninsu da juna don ɗauke ma kai kewa. Sai Ummu na Aisha take labarin mahaifinta Sayyidina Abubakar Siddiq da irin ɗanbun dukiyar da Allah ya bashi tun lokacin jahiliya. Take cewa mahaifina Abubakar Siddiq ya mallaki dukiya tun lokacin jahiliya wadda ta kai uqiyya har sau 1000. Tana yi wa sauran matan alfahari da matsayin mahaifinta ta fuskar dukiya ko ta fuskar kuɗi. Idan an ce uqiyya, wato Suri na kuɗi masu ɗumbin yawa ko kulli na kuɗi mai ɗumbin yawa. Waɗansu malamai na fassara shi da wato ainihin dirhami 40 ko na abu makamancin haka. To idan aka ce dirhami 40 shine uqiyya, to kuma uqiyya 1000, kaga 40 so 1000, to kuma kowace uqiyya 1000 kuma har so 1000, miliyan 1 kenan. Kun ga kuɗaɗen suna da yawa. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya mallaka tun lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Lokacin da Ummu na Aisha take wannan magana, sai manzon Allah ya ce da ita: "Uskuti ya Aisha, yi mana shiru ya Ummu na Aisha. Wannan ba shine abin alfahari ba. Abin da ya kamata ki yi alfahari da shi shine yadda na zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in." Ma'ana, dukkan dukiya da mahaifinki zai samu ko ya mallaka, wannan ba ita ce riba a wurin ya mace ba sama da ta samu kyakkyawan zama tsakaninta da mijin da yake kaunarsa. Samun kyakkyawan zama a gidan aure yana da matuƙar riba a cikin rayuwa sama da dukiyar mahaifa. Abinda manzon Allah yake da Ummu na Aisha kenan. A nan ya kamata mu san wace. To wannan shine zai kai mu zuwa ga karanta shi hadisin wanda shine asalin matashiyar lantar, hadisin Ummu Zar'in, wanda ita Ummu na Aisha ta rawaito shi. Kar ku manta da cewa na Aisha tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi da kansa ke cewa: "Kamala min ar-rijal kathir." A cikin mazaje da yawa sun samu kamala, tun da akwai da yawa daga cikin maza waɗanda suka zama annabawa, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi wani, ga Annabi wani, suna da yawa, bayan waɗanda suka samu wani matsayi na daraja da falala wanda bai kai annabtaka ba. Abin nufi dai, da yawa daga cikin maza sun samu matsayi da ɗaukaka da daraja, amma walam yakmul min nisa, ba wanda ya samu kamala cikin mata illa Asiyatu imra'atu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Maryam bintu Imran, da kuma Maryam yar gidan Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce: "Wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu tharid ala sa'ir ta'am." Falalar na Aisha kuwa akan sauran mata kaman falalar sarid ne akan sauran abinci. Lafazin sarid nau'i ne na abinci a wajen Larabawa wanda ya ɗara dukkan wani nau'i na abinci daraja a da. Wato kamar talge ne ake yi na nama, gari ake samu na alkama, sai a daka nama a kwankwatse shi ko a mayar da shi kamar dambun nama, sai a bayan an mayar da shi kamar gari sai a cakuɗa shi cikin wannan garin alkama ɗin, sai a haɗa shi a yi talge da shi. To wannan shine abincin mafi kima, mafi daraja a wajen su. Sai manzon Allah ya buga misali da shi akan falalar na Aisha. Ummu na Aisha tace: "Jalasat 11 imra'atan." Zan karanto mana hadisin ne kai tsaye daga cikin littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi. Wato don kusan cewa hadisi ne daga Ummu na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne da yake da asali daga gidan annabta. Ummu na Aisha tace: "Jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a." Waɗansu mata 11, waɗansu mata 11 wata rana sun haɗu da juna, sai suka yi yarjejeniya, sai suka kulla alkawali, suka zauna cewa kowace ta yi bayanin halin mijinta a ji, kada ta ɓoye komai, kada ta rage komai na abin da ta sani na halin mijinta. Wala Allah abu mai kyau waɗanda za a je a iya koyi da shi, ko abu mara kyau wanda za a ji a taya ta makoki, a taya ta kewa. Suka yi wa juna alkawali kan haka. Kin yadda? Ina yadda.
Ke ma kin yadda? Eh, na yadda. Duk suka yadda, kowace ta yadda da wannan zance. Aisha take maimaita wannan labari, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zaune, ga sauran matan Annabi da ake hira da su a wannan lokaci a matsayin yan saurare. Faqalat al-ula, wadda za ta fara yin magana sai ta tashi ko sai ta matso, ta ce zauji lahmu jamalin ghab ala ra'as jabalin wa'ar la sahlun fayurtaqa wala thaminun fayuntaqal. Ina so in ce da mu wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin fa'ida da yake da ita, ya ƙunshi kalmomi na larabci waɗanda suke ba a fili ba, waɗanda suke a ɓoye, sun ƙunshi hikima ta zance a cikin harshen larabci. Ba manta ba, har wani malami a jami'ar musulunci ta Madina, wani tsohon profesa mutumin Sudan, Profesa Babakar Dushen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da ta wuce lokacin da je zan yi master program ɗina, yake ba da shawaran cewa inda yana da iko da duk wani ɗalibi mai koyon harshen larabci a mataki na university da ya kamata a sa shi ya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha. Ba wai dan ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na larabci masu wahala wanda sai mutum ya rinka duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu, ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya riƙe ma'anarsu, to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin larabci. Ta ce zauji lahamu jamalin ghas, mijina injita, mijina lahmu jamalin ghas, naman raƙumi ne sashe wanda babu tsoka a jiki, ala ra'si jabalin wa'ar, wanda aka ɗora akan kolon dutse mai wahalar hawa, la sahlun fayurtaqa, dutsen baya da sauƙi ballantana a hau a ɗauko, wala saminun fayurtaqal, shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa, ballantana wannan tsoka ta faɗaitar da mutum zai sha wahalar hawa ba. Me take nufi? Ta ce wannan shi ne mijinta. Malamai suka ce abin da take nufi da wannan zance, tana nufin mijinta ba mai kyakkyawan hali ba ne, domin a cikin nama na dabbobi, musamman dabbobin gida, kun ga akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki, sannan sai dabbobin da suke kasa da wannan kamar tsuntsaye, kaji. To da tsuntsaye da kaji namun su ya fi kowanne lafiya, ya fi kowanne kima. Shi yasa ko a aljanna ma naman tsuntsaye aka alkawali, ba ya alkawalin naman bunsuru ba ko naman rago. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'inun ka amsal al-lu'lu' al-maknun jaza'an bima kanu, ka amsal al-lu'lu' al-maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Lahmi tayr. To daga nan sai na awaki shi ya fi daraja, daga nan gurin sai na shanu shi ya fi daraja, daga nan sai na raƙuma shine na ƙarshe a wajen daraja. Naman raƙumi dai shine na ƙarshe a wajen daraja, saboda yana da tauri, yana da wahalar dahuwa. To duk lokacin da aka ce wani kamar naman raƙumi yake, abin nufi taure-tauren mutum ne, ba da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. To kuma naman raƙumi ma sai zan to ramamman raƙumi, kyamasasshen raƙumi wanda ba da ƙiba. Sannan kuma aka ɗauki nama aka ɗora akan wani dutse mai wahalar hawa da sarƙaƙiya. Ma'ana dai abin da take nufi, mijinta mutum ne mai wahalar hali, mutum ne mai girman kai, mutum ne mai mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda zama da shi babu daɗi, ga rowa, ga girman kai, ga mummunan hali. Haka mijinta yake. Ita ta gama bayaninta. Sai ta biyu ta zo ta ce zauji la uhun khabara inni akhafu alla adara in azkurhu azkur ujurahu wa hujurahu. Ta ce mijina ko don ku shi ko kamar haka ta faɗa.
Ta ce la ufiru khabara, ni ba zan iya bincika muku bayaninsa ba, dai idan na fara labarin baya da ƙarshe. In dai wai zan faɗa muku ya halayensa ne, to faifan baya da ƙarshe, za a yi ta yi ne kawai. Inni akhafu alla azara, ina jin tsoron in har zan yi maganarsa to ba zan ƙyale masa wata riga ta mutunci guda ɗaya ba a jikinsa, sai kun daina ganin shi da kima. In azkurhu azkuru ujurahu wa ujura, in har zan ambaci shi zan ambaci ɗansa da farfatarsa gaba ɗaya, ba abin da zan rage masa. Tana nufin yana da halaye munana wanda sun kai matuƙa ta fuskar yawa, wanda kawai sai dai mutum ya yi ishara da baki amma ba zai iya faɗa su gaba ɗaya ba. Kuma tana nufin in har ta faɗe su ta tabbatar gaskiya ta faɗa ba ƙarya ta masa ba, to shi kuma ba zai iya jurewa ba, ko saka babu sakin ta zai yi. To kuma suna da yaya tsakaninsu, ƴaƴan kuma za su iya tagayyara in suna wurinta ko in suna wurinsa. Abinda ta faɗa kenan game da mijinta. Sai ta koma gefe, sai ta uku ta zo. Da ta uku ta zo ta ce zaujil ashannaq in antik utallaq wa in askut u'allaq. Ce mijina al'ashannaq, idan an ce al'ashannaq a cikin larabci mutumin da yake da tsawo da yawa, ga firantaka ga tsawo. Akan sauran wannan mai tsawonsa ya yi yawa, gashi kuma siriri kamar iska ta ɗauke shi. Ta ce in an tik utallaq, ga mummunan hali, idan na yi magana a sake ni, wa in askut u'allaq, in na yi shiru kuma a mayar da ni gefe ba a yi da ni. Wato kenan ta fuskar halitta bai kayatar da ita ba, ta fuskar halaye kuma bai kayatar da ita ba. Kila idan mutum ko yana da rangwame ta fuskar halitta, ma'ana ba mai kyau ba ne ba, idan yana kyakkyawan hali za ka iya hakurin zama da shi. To ta ko ina babu shiga babu fita, zai mata laifi ko ba hali da magana. Idan ta yi magana ko shakka babu akwai yiwuwar sakin ta kowane lokaci. Idan kuma ta yi shiru ba ta yi magana ba, to za a mai da ita kalma allaka, wato sai ta zanto kamar matar da ba ta da miji, babu wani abin da za ta mori da shi tattare da mijin irin wanda sauran mata suke moruwa da shi game da sauran mazajensu. Daga nan sai ta huɗu. Da ta huɗu da zo ta ce zauje kalili tihama la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. Ta ce mijina kamar dare irin na yankin Makka da sauran launukan da ke maƙwabtaka da su ake kira Tihama, yanki ne mai matuƙar zafi, amma idan dare ya rufa tsakiya yanayin wajen sai ya zama daidaitacce, babu sanyi babu zafi. Ta ce to haka mijina yake, kamar ka je Tihama a tsakiyar dare, babu zafi babu sanyi. Shi ne kalele Tihama, la harra wala qar, babu zafi babu sanyi, wala makhafata wala sa'ama. Sannan kuma babu wani tsoro da zaka ji na za a faɗa ma bakar magana ko za a sake ka ko za a ci mutuncinka. Sannan wala sa'ama, ba ya da wani mummunan hali da zaka ji ka kosa da shi ka gaji da shi. Ma'ana mutum ne mai kyakkyawan hali, tana nufin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a da hali na gari. Ta fuskar zance yakan kiwaci kalmomin da ya kamata ya faɗa mata wanda za su daɗaɗa mata rai. A aikace yakan mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala, baya sakaci game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. Babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. To wannan ita ce ta huɗu.
Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni mijina in ya shigo gida sai zama kuma saurayin zaki, in ya fita waje sai zama kamar bardan zaki wanda ya kai shekaru na tsakatsakiya ya wuce samartaka a cikin zakoki. Wala yas'alu amma ahid, baya tambayar ina kaza da naso, ina kika sashi, kaza ya kare, kaza bai kare ba, baya bincike game da wannan. Waɗannan kalmomi guda uku, kalmar ƙarshe malamai sun fassara ta cewa abinda ake nufi mutum ne mai yawan kawar da kai, ba ruwan da binciken cewa na sayo kaza ya kare, sabulun wanka na sayo gashi kwana kaza ya kare, na sayo min girki dandanin ya kare, ya akai gishiri ya kare, ya akai kaza ba kwano kaza ba ne ba, baya tambaya. In akwai akwai, in babu ba cewa ya akai ya kare zai sayo wani, shine la yas'alu amma ahid. Shi baya tambayar ya akai kaza ya tafi, in babu dai an faɗa masa babu zai sayo wani, baya complain cewa me yasa akai kaza. Wannan kalmar ƙarshe abin da take nufi kenan. Sannan kalma ta biyu cewa in kharaja asid, in ya fita sai ya zama zaki, tana nufin jarumi ne ba matsoraci ba ne ba, ba mutum ba ne ba rabon mazaje a waje, an san shi sosai, mazaje na shayinsa, mazaje na shakkarsa, ba araha ba ne a wurin mutane. Amma kalmar farko na cewa in ya shigo gida sai ya zama jaririn zaki, to a nan ne malamai suka yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abin da wannan kalma take nufi, wato idan ya shigo gida abin da ya yi kawai shi zai yi, ba wai daga ya shigo gida ya riƙa binciken me yake daidai me ba daidai ba, abin da ya kawo shi gida shi zai yi. Yana buƙatar hutu zai je kwanta ya barci, yana buƙatar matarsa zai nemi matarsa, yana buƙatar wata hirar ita, yana buƙatar ya sa ta wani aiki shi kenan. Wadanda suka ce a'a, shi jaririn zaki yadda yake ko kuma saurayin zaki yadda yake, ba mai wa ɗan gidansa gata irin saurayin zaki. Shi a gidansu ba a cin kwanan nan abinci sai sabo sai mai kyau, ka'idar su kenan. Baban sa zai ci kwanan nan abinci ba sai ya je ya farauto mai kyau ya kawo. To shi ma wannan magidancin haka yake, a gidansa ba a cin lalataccen abu mai ƙarancin daraja ta kasa, sai ya je ya nemo mai kyau iyakacin karfinsa, iyakacin samunsa. Wato matarsa ɗar shaguba ce, tana cikin jin daɗi, yana kula da ita, baya sarci da haƙƙinta, irin yadda zaki baya sakaci da 'yan gidansa, suna cikin shagwaba, yana cikin lura da su. To abin da suke nufi, ma'ana a gida mutum ne mai kula da mutan gida, a waje kuma ba rago ba ne ba, sannan ba mutum ba ne ba mai ƙoƙarin binciko dole sai ya gano laifinki, me kika yi, me kika ce, ya na kawo kaza, ina kika saka, na ga ban ga kaza ba, ba da wannan abin da ke nufi kenan. Ina jin kun gane ne. Sai ta shida. Ta shida ta ce zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja altaf wa la yulij al-kaf li ya'lam al-bath. Ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya ke cin ya baya ragewa. Wa in shariba ishtaf, duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai kwankwaɗe baya rage komai. Wa in taja altaf, da ya kwanta kuma sai ya lulluɓa kawai ta barci sai gari ya waye. Wanda ita kuma ka gudu ta yi kawai shi abin da sa gaba kenan, ya zo ci abinci ya sha abin ya kwanta ya barci. Wala yuliju kaf li ya'lam al-bath, baya dan miƙo hannun sa mutum na rashin lafiya ya taɓa kan mutum ya ce kan Allah saki ya kika ji, ko ƙirjin mutum na bugawa ya taɓa ya ce Allah sarki bayar Allah ya kika ji jiki, ba abin da ya shafe shi, kwanta yake kawai barcinsa.
A taƙaice, wannan baiwar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka.